Magana ake ta ka haɗa karatu da wani sana'a, sana'a ma fa ta hannu. Son samu abin da ya shafi facin, abin da ya shafi ko electrician ko building, duk abin da mutum ya ga zai iya, to ya dinga haɗa su. Shi sana'a yanzu ta fi tabbas fiye da ka ce kana jiran a baka aiki. Idan har ta kama ka iya ɗin, so duk a kan sana'ar duk wanda ka ƙware, in ya zama kana da ilimi za ka ga ka fita daban. Shi ya sa a ce ilimi gishirin zamani, in dai da ilimin to kuma a sana'a kana fita daban. Sunana Abubakar Wadakari. Na yi karatun National Diploma a Kano State Polytechnic 2004. Na karanci diploma ne a fannin zane-zanen gidaje, architecture. Eh, bayan karatu gaskiya kafin aikin gwamnatin ya zo, na yi aiki da kamfanin Bali Plastic na Tudun Murtala. Na yi kamar shekara ɗaya da wani abu ina yi. Na samu ƙofa da kamfanin ba da hasken wutar lantarki na ƙasa tun 2007 kenan. So daga nan na ta wannan aikin ne har zuwa lokacin da aka cefanar da kamfanin a shekarar 2013. To daga nan ne na watsar na tsaya. Barin aiki gaskiya babu daɗi, musamman in baka riga ka iya wani abu ko me za ka dosa ba. So amma da yake dai lokacin da nake kan aikin akwai shago da na haɗa na provision nake zama, to ya ɗan cike min gibi na wannan zaman na kafin kuma ina ga ina rayuwa za ta dosa a gaba.
Wasu sana'o'i da yawa ne, ko kuma in ce kafin ma ka shiga diploma, ka yi sana'o'i da yawa?
Eh, kafin na yi diploma gaskiya ba sana'o'i ne da yawa ba ne, sana'o'i ne na gida na gida a ƙasa su sabga ta ko turin ruwa ko kuma abin da ya shafi turin niƙa. Yanzu ba ma injin niƙan hala, to ire-iren su dai wannan na gida na yi, amma ban sana'a guda da na riƙe na yi ta yi ba saboda dalilan karatu. A'a, ban riga na watsar da provision na shiga harkar adaidaita sahu, su ma na ɗan haɗa su ne. So a hankali da hankali provision ɗin sai kuma na ga cewar adaidaita sahun ya fi fita. Na ga kuma cewar zama a gurin provision ɗin shi ma da ɗan uwana yake yi, shi ma matsalolinsa na karatu ba za su bari zaman ya yi ba. To daga nan kuma shi ma sai aka zame aka zamar da provision na zauna cikin adaidaita sahun gadan-gadan. Eh, da marayu kan da marayu na taso. Bayan rasuwar mahaifinmu a 2004, mu bakwai ya haifa kenan, ni ne na farko. So ƙannena guda shida duk suna hannuna a lokacin. Eh, alhamdulillah, gaskiya masu bi na guda biyu dukkansu sun yi karatun addini kuma dukkan sun yi na boko har zuwa matakin digiri duk su biyun. Matan kuma gaba ɗayansu sun kammala karatun sakandare sannan suka yi aure. Eh, wannan dai tunanin gaskiya da ne, yanzu kan wannan lissafin an wuce shi. Ilimi gishirin zamani ne, ba za ka ce kar wanda ya ba, amma duk wanda ya kamata ya yi ilimi ya neme shi ya yi. Amma kuma dai ba irin da ba da za ka jira da ka gama aiki sai da ka gama karatu sai ofa. Yanzu an wuce ƙadamin. An dai magana ake ta ka haɗa karatu da wani sana'a, sana'a ma fa ta hannu. Son samu abin da ya shafi facin, abin da ya shafi ko electrician ko building, duk abin da mutum ya ga zai iya, to ya dinga haɗa su. Shi sana'a yanzu ta fi tabbas fiye da ka ce kana jiran a baka aiki. Idan har ta kama ka iya ɗin, so duk a kan sana'ar duk wanda ka ƙware, in ya zama kana da ilimi za ka ga ka fita daban. Shi ya sa a ce ilimi gishirin zamani, in dai da ilimin to kuma a sana'a kana fita daban. Shawarar da ya kamar yadda na faɗa a baya, shawara lallai uba ya tabbatar iya ƙarfinsa ya tsaya 'ya'yan sun yi karatu. Idan kuma aka kammala karatu ko ba kammala ba, ya zama shi kuma an zo an ɗan jona da sana'a ta hannu, yadda zai zama yaro yana haɗa biyu. Idan ya gama karatu ya je gurin sana'a ya koya, musamman ganin cewa yaro ne tun ma bai san daɗin jikinsa ba, in ya zama ya ƙware lokacin da girman ya riga ya zo za ka ga magana ta ƙare, aikin kawai yake sai dai ya gan shi ya iya da shi, kamar karatu ne da shi ma yaro ƙarami yake, sai dai kawai ya ga ya yi karatu, bai san yaushe ya yi wahalar samun shi ba. Eh to, a nawa tunanin dai gaskiya ba sai ya kammala ma sakandare ba. Sakandaren fa zan samu an kai kamar 17, 18 ake gama ta.
Ya kamata dai duk yaron da aƙalla aka ce ya gama ƙaramar sakandare jiniya, to daga nan a duba yiwuwar inda zai koyi sana'a, a ɗora shi a kai ya dinga haɗawa biyu. Idan har Allah ya sa sana'ar ma ya samu nasibi ya iya, to hatta karatun nasa ba zai zame wa iyaye nauyi nauyi na dole dole a kai ba, zai zama suna samun ɗan wani tallafi daga gare, ko da kuɗin makarantarsa yake biya, ba kuɗin makaranta ko kuɗin abin hawa, ko kuma a'a ɗan abin da zai ci in ya je ya huta. Duk inda aka ce mutum na samu, yana kau da kansa daga neman na wani ko wane ne shi. So ƙalubale kam suna da yawa, amma dai sau da yawa ƙalubalen baya rasa nasaba da yadda alaƙar mu take da fasinja. Wani ko zagi zai yi, wani ka kar a ƙoƙarin maka kwatanta ka kyautata, wani sai ga ɓata mai kai, wani a titi abokin tafiya ne ma ƙarfen ka daban nashi daban ka saɓa mai, wani kuma wani lokacin ko da mai dukiya a balance ne, lokaci yayi an gaba ka kai da wuri ba, a zo ana ƙorafi. So duk ire-iren waɗannan su ne ƙalubalen da muke fama da su. Alhamdulillah, ni har ga Allah ban cika samun ƙalubale daga fannin hukuma ba, tunda su hukuma cewa suka yi kayi kaza, kar ka yi kaza, to in dai ka haye shi wannan kun wuce wajen. Kuma matsaloli da muke samu wani lokacin da gwamnati, wani lokacin dokokin gwamnati za ka ga mu ga kamar ko ba a tantaɓe mu ba, ko kuma ya zamanto suna mana tsaurin cikawa. So amma dai duk da sauƙi, wani lokacin kamar doka ta cewa biya haraji, wannan abu yanzu wanda bai biya ba ruwansa, in an kama shi ruwansa, kamar doka ta kes ɗin lambobinmu. To amma wani lokacin kamar akwai 'yan guraren da za ka ga parking ne, ga an rubuta ko kuma an sa ma ana parking, to amma ko ana amfani ne da lokacin wani kamar rashin ilimin mu da yawan mu da muke tuƙin su, zaka ga gahi guri ba da matsalar tsaya, amma sai ka ga mutum ya zo ya kama ya ce a'a, wannan kayi kaza tare ka naira kaza. A ƙarshe kuma ka ga in an matsa ɗin ko ba a kai ga zuwa ofis ba, an zo abin ya zama rikita rikita. Sannan musamman dai a kasuwanni muka fi samun matsala. Babu wata kasuwa a garin nan da za ka ga ana zuwa ana kai mutane, kuma a gefe ka ga a ce wai wannan gurin an ware shi gurin parking ne na 'yan adaidaita sahu, da wuya. To sai ka dinga mamaki, shin wai in mun je tsalle za su dinga yi mutanen suna fita, ko kuma da ya za su shi ne? Duk inda za ka ga kasuwa take, to kuma ya a sa ma no parking. Wani lokacin ko ƙofar bankuna kuma ya ce maka no parking. Abun yakan ɗaure. Ya kamata dai gwamnati idan ita kuma za ta yi doka da ta shafi a dinga duba. Sannan ko a kwanakin yanzu damuwa da ake kan ƙwacen waya, da akwai wani lokacin sakacin gwamnati, kuma ɓata gari sun shigo sabga. Lamba ce za ka ga mutum ɗaya ya yi, amma sai ka ga mutum huɗu biyar suna amfani da ita. To a baya da fari fari kes ɗin tiraka sun matsa suna, to amma haka gwamnati in ta kawo policy wani lokacin ba ta maƙalewa a zarce a yi ta yi. An fara kaɗan kaɗan, sai kuma ka nema sai ka ga an nemi an daina. Ya kamata idan an kawo doka, to a tabbatar ba wani lokaci da za a sassauta akan tabbatar da ita. Wannan lambar da kowa yake gani koriya ta jikin mahinan mu, da a ce gwamnati za ta dinga bibiya tana tsefewa kullum, ta san waɗanda suka yi wa. Kuma lallai abun yabon ga gwamnati, da mutum zai ma laifi ka kwafi lambarsa ka kai, ina tabbatar ma an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, da wuya a kyakkyawan awa 3 ya kaga an taso ƙeyan mai mahin an kawo yaro ofis. To amma me wancan da suke sace-sacen waya, su kuma to da yawa wani lokacin ba ta wani suke kwafa kawai sai musu su kwafa su goge. To su kuma wannan yadda ake za a gano su yi ne, mutum yana tafiya a hanya an tare an ce ina takardun lamba, to in dai ba tahi ba ce, ƙarya ne ya ƙirƙire ta ya ba da. To wani dai abun da yake fin sauƙi ga mai hawa adaidaita sahu gaskiya abu guda ne. Muna samu jiya jiyan nan wata baiwa Allah, ban san daga ina ba, ta duba Facebook account ɗina ta ga namba ta ta waya, ta kira ni take cewa wai ta sa lesuna a baya da kayan yara sun ɓace, sun sauke ta. To nan matsala biyu ce, ta yiwu mai adaidaita sahun ma shi ma bai san an aje kayan ba, ta yiwu fasinja in ya zo ya gani ya ɗauka ya shiru ana yi, ta yiwu shi kuma ɗin in bata haɗu da nagari ba gaskiya in ya gani ya riƙe, duk da ta ce fa cewar a gida ya kai ta. So idan mutum zai hau mashin da fari gaskiya in kaya ba su zama dole dole ba, ka riƙe abinka a hannu. Sannan gaskiya sau da yawa wasu mutane na ga sun lura ba sa son hawa mashin mai jemage irin wanda zaka ga ɗaya ya maƙale daga gefe. Sannan ga duk wanda ake tuƙa ya a daidaita sahu, an ce ma za ka guri kaza, kun fara tafiya, sai kuma a ce ma wajen ina ma ka ce, in ka faɗa ce a'a ba nan muka yi ba.
Sai a ce sauka a nan, to ka bincika waya ka, wani lokacin Allah ne bai waya. Sannan kuskure ne ko ya kuke, ko mita 1 ne ya rage mutum ya sauko, idan za ka hau ya fito ya ce shiga tsakiya, shi ma kuskure ne. Kar kuma ga hanyar da ka san ana bi a ce wai za a shiga da kai a aje wani, wannan shi ma kana a adaidaita kar ka kuskura. Duk wanda ya ce zai sauka daga hanyar da ka sani, ka ce ya tsaya ya sauke ka a nan, ba ku yi haka ba, in ya ƙi kai mai ihu. Sannan su kuma su ma a daidaita sahun fa muna samun namu ƙalubalen. Za ka ga mutane uku huɗu sun hau, sai su ce shiga da su lungu. Wani lokacin sai kun shiga ko su lakaɗa ma duka su karɓi ɗan cinikin naka da wayarka, dan ma ɗin fasinjan ba akwai sana'a ko kuma fasinjan da su ma a cikin mahin ɗin bai a daidaitan bai san da ɓarayi ba ne, sun ga mutum a tsaye zai shiga mashin sun liƙe sun shiga ta. Shi yasa nan ma an kaga mutum ya dage, kana tsaye a gefen hanya za ka guri kaza, shi kuma yana guri kaza, ka dage ne ya shiga, to inda sarari ka nuna ya shiga ya nemi nasa daban ko ka matsa gefe shine. Aikin gwamnatin kan suna ya tara, akwai wanda zan iya barin sa ne a daidaita sahu. Idan yanzu duk aikin da zai iya cinye mun lokaci ba zan tuƙin a daidaita sahu kuma albashinsa ba zai riƙe ni ba, to zan ce kamar ba na buƙatar sa. Sai dai me idan ya zama aiki albashinsa da kaurin da zan iya yarwa gaba ɗaya, to sai ne. Amma in ya zama kuma bai da yawa, to ya zama kuma ya sau mun lokaci da ya zama na a'a zan iya fita ko tun da safe na rage ta, ko kuma idan na zo ne aikin abin da ya yi da yamma ko 4 ne ake tashi 5, to zan iya ɗora ne aikin a daidaita sahu, to ni ma wannan ne na yi shi. Amma dai aikin kuma da na tabbatar fa ba zai sama min ya riƙe min gida ba, ba zan sake shi na ba zan sau sauƙin a daidaita sahu na koma kan shi ba. Ba da garaje ba, na gaya ma zan iya ajiye amma ba da garaje ba gaskiya. Aikin gwamnati ne za ga mataki mataki ne. Sun zuzuta abu. So ita dai muna yi kuma alhamdulillahi an tara jama'a, jama'a kuma da ake ƙaruwa da su, ba jama'a da ya zama ana dai hira ne a watse ba a so da yawa. Wasu kan kira, zo a kai mun kaya guri kaza, ko zo ka ɗauko mun wani na a guri kaza. To ita kanta ita ma an samu riba daga wannan, sabida ba shiru aka yi ba, an tallata sun kuma yadda, wasu kuma sun yarda akwai aminci. Wasu ma ba su taɓa ganin namu ba, za su turo saƙo daga nesa na ɗimbin kuɗi, za a ce a baka, in an baka a ce ka ɗauka ka kai guri kaza, kuma in Allah ya yarda ana yi, ba a taɓa samun matsala ba. Maganar gaskiya kan inbox ɗina ofis ne, ina samun maganganu da yawa ta ciki na zo ka kai mun. Ko jiyan nan na kai saƙo na irin na Facebook na Malam Aminu Mai Lemo.
Ta ƙarshe kenan.
To, kira dai yanzu kan baya wuce sana'a ko mun ƙanƙanta ta a murgina a yi ta, tafi zaman banza. In yau an murgina yau an samu, gobe ba a samu ba, haka rayuwar ta gada. Amma dai muddin ana fita ana yi kullum, to in Allah ya yarda ba za a yi da na sani ba, za a samu na rufawa juna asiri.
To masha Allah.
Eh to alhamdulillah dai a masu harka an ji daɗi. Akwai Fatima Binta ta Na'iba, alhamdulillah so da yawa ina jin zan ce a mata ita ta fara yi mun magana cewar zo ka kai ni unguwa, kuma daga baya wani lokacin sako ta kawo, wani lokacin akwai Salisu Abdulrazak mutumin Kaduna mai shi founder na Arewa Computer Library, shi ma kan akwai ƙoƙari na cewa in dai ya zo Kano shi ma shi yake kira na zauna da shi kansa. Kuma na baya baya Malam Aminu Din Dan Hassan yana sai da lemuna ne, shi ma duk inda nake kuma duk inda yawan kayan suke za a ce he an jira ni, duk inda nake he na zo, baya damuwa da lokaci, shi ma ina godiya gare shi. Akwai kuma ƴan uwa su Malam Najib Magaji da su ma suna nan kullum a ƙarfafa gwiwa suke, ai ka yi kaza, ai ka yi kaza, ai ka ce musu kaza, dukkan su ma ina godiya gare su.
Da haka da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo da za ku malla. Sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.